Bismillahir Rahmanir Rahim. Maraici ne Sila. Kashi na 47 kuma kashi na ƙarshe. Bayan watanni 4, Malam da marmashi ya kalli maman Mansur ya ce tabbas ba ƙaramin sihiri ne a cikin Malama Zara ba, wanda har take jin ba za ta iya komawa cikin gidansu ba. Amma alhamdulillah kuma ya zo ƙarshe. Domin tuni mun yi nasarar karyewar sihirin, kuma mun ba ta dafa inda ba mutum ba ko aljanna sai dai ya hange ta daga nesa. Alhamdulillah. Mama ta faɗa tana shafa kan Zara wacce take sakin wani murmushin. Sai da ya kuma tofe ta da addu'a sannan ya ce ta tashi ta shiga cikin gidansa. A ƙofar fara ta tarar da Mansur yana zaman jiran su. Yana ganin ta ya saka mata murmushin da tuntuni ta kasa gane masa. War ta yi da idanunta ta ce ya ne? Gida Mansur ya ɗaga mata ya ce ke ce. Zaro idanu Zara ta yi ta ce me nai maka? Ɗan limshe idanunsa ya ce ke ce kika kama ni. Ɗan waigawa Zara ta yi ta ce na bani ni Zara. A ina na kama ka? A nan. Ya faɗa yana nuna saitin zuciyarsa. Rufe fuska Zara ta yi cikin kunya, ta yi saurin juyawa ta shige cikin gidan malam ɗin. Murmushi Mansur yana jin santa, yana ƙara huda zuciyarsa, yana kuma nutsatsawa a ciki. Haulat. Kallon Hadiza take yi a cikin tausayawa, ta ce yanzu haka ta koma ya Hadiza? Dube ki fa kamar mai wani ciwon. Ni wallahi da a hanya na ganki ba lalle ne na gane ki ba. Wai menene matsalar ki? Da sauri Hadiza ta kalli Inna Habiba wacce ta ɗauki cinyar kaza don kwaleliya ta saka a baki tare da yaga ta girgiza kai. Roman Inna Habiba ta kuma kurɓa sannan ta yi gyatsa ta ce ke dai bari Haule, ai wani mara imanin miji ta samu, na rasa yadda zan yi da shi. Kin ga yadda yake gana wa Hadiza azaba kuwa? Gashi malam ya hana ni na ɗauki mataki, amma inda ne wa Allah godiya shine yanzu ya daina dukanta da sauran halayen da yake mata da. Matsalar ɗaya ce kawai yanzu na rashin cima mai kyau. Kullum abu ɗaya suke lodawa cikinsu, daga garin kwaki sai ƙwanzon tuwo. Shi yasa kika ganta a bushe kamar ana zuƙarta. Yau babu isasshen ruwa da jini a jika. Allah dai ya tsine wa ɗan talle. Girgiza kai Haula ta ce to ai sai ki samu sana'a gidan gai. Kin ga ko banza kya samu ɗan kuɗaɗen da zaki dinga yi wa kanki hidima, kina ɗan samun na abincin da zaki ci. Dan ɗaga kai Hadiza ta cike da kunya Haulat ta ce ai ina yar sana'a, ina wankau na kayan mutane, kuma ba laifi ma ana ɗan kawowa, dan a sati idan ban yi wanki sau 5 ba na yi sau 3. Wasu hawaye ne suka silalo wa Haulat da ta karewa in tsummokwara kayan da ke cikin Hadiza. Ta ce wanki bai kamata da ke ba Hadiza, wanki ai aikin wahala ne. Kamata ya ki dinga yin yar sana'a ta mata wacce za a dinga shigowa ana siya ba sai kin wahala ba. Don haka yanzu zan baki jarin da zai ishe ki, ki dinga yar sana'ar ki ta mata ko babu yawa. Hawaye Inna Habiba ta fara sharewa ta ce kai masha Allah, Allah ya miki albarka Haulatu. Hakika mun yi nadamar dukkan abin da muka yi miki, don Allah ki yafe mana, wallahi sharrin sheɗan ne. Kuma ma mu da muka zo barka har sai mun tafi da wani abin arziki haka. Girgiza kai Haulat ta ce ya Hadiza yar uwata ce, zan iya yi mata abin da ya fi haka ma, Allah da ya kawo mata mafita. Da amin suka amsa sannan suka tashi da niyyar tafiya. A take Haulat ta bawa Hadiza kyautar 100,000 ta ce ta ja jari, sannan ta haɗo mata da kayayyakin sakawa kusan kala 15 har da mayafansu ta bata. Hijabi kala 3 da takalmi da jakunkuna su ma kala biyu. Sannan ne ta bata wata ƙaramar waya keypad ta ce ta sai layi ta saka, sannan idan tana da wata buƙatar sai ta kira ta kar ta yi nauyi. Zubewa Ina Habiba da Hadizan suka yi a ƙasa suna kuka suna godiya. Ba iya Haulat ba har ina Halima wacce ke zaune da jaririyar Haulat wacce aka saka wa suna Nana Hafsat, aka yi mata laƙabi da Ami, sai da ta sha godiya da kuma neman yafiya a wajen su Ina Habiba. Sai da suka tafi sannan ne Ina Halima ta miƙo wa Haulat Ami ta ce ke ni ungo yarki ki bata ta sha. Rarrau Haulat ta da ido ta ce don Allah ki bar ta innata, ki duba ki ga barci fa take yi. Dan kankance ido Inna Halima ta ce za ki karɓe ta ko kuwa? Ina ce tunda aka yi wa yarinyar nan wankan safe take barci, gashi har la'asar ta yi bata farka ta sha ba, ko dan kin ga tana da haƙuri, ni karɓe ta. Inna Halima ta faɗa tana miƙa mata ita. Kamar Haula za ta yi kuka haka ta saka ta akan cinyarta ta fara ƙoƙarin shayar da ita. Sallamar Inna Kulu ce ta ratso falon ta shigo ta ce na so makara ma ko? Kai kai Inna Halima ta girgiza ta ce ai jiki da jini, sannu da zuwa ya Kulu. Yauwa Inna Kulu. Inna Kulu ta faɗa tana cire hijabi za ta fita daga falon domin saka ruwan wanka. Da sauri Inna Halima ta ce ai na dafa ruwan ya Kulu, shayar da Ammi kawai za ta gama mu je a watsa. Galala Inna Kulu ta kalli Inna Halima ta ce wai ko dai baki so ina zuwa ne Innar Haule? Da sauri Inna Halima ta ce a'a wallahi ya Kulu, saboda me? Jiki da jini ai kuma sai na bari lallai lallai sai kin zo za a dafa ruwa bayan gani a cikin gidan.
Dan ɓata rai Inna Kulo ta ce, to tsakani da Allah ba na ce ki dinga bari kullum ni ce zan zo na saka ruwan nan ba? Dan murmushi Inna Halima ta ce, tuba nake yayata, yau fa kimanin kwana 4 kenan da haihuwar nan, kuma kullum ke ce mai saka ruwan wankan nan safe da rana. Haka gurin dafa abinci da kuma aikace aikacen gida kin hana kowa yi. Yau ɗaya dan kin makara baki ƙaraso ba sai na kasa taimaka miki kuma. Zama Inna Kulu ta ce, to ni dai tunda haka ne, daga yau idan na zo da safe ba zan ƙara tafiya ba sai an yi wankan dare tukunna. Dariya Inna Halima ta ce, to shikenan an gama. Ita kuwa Haulat ɗan sun koyar da kai tana jin kamar za ta fashe da kuka. Wai ita ce abar so yanzu a wajen 'yan gidansu. Ita Haulat wulaƙantacciya, marainiyar yarinyar nan mara galihu da gata. Wai ita ce yau ake wa fadanci ake wa bauta? Rayuwar duniya kenan. Na gaba ya koma baya, na baya ya dawo gaba. Kabir. Tun da Haulat ta haihu ya bi kurkuce ya gigice a kan Nana Hafsat, wato Ami. Wata irin ƙauna yake yi wa yarinyar ta musamman, wacce bai taɓa zaton Allah ya halicci irin ta ba a duniya. Yakan rasa kansa da tunaninsa a lokacin da ya ido huɗu da amminsa, kamar yadda yake faɗa. Baya kunyar Inna Halima, haka yake zama ya ɗauki ‘yarsa ya yi ta mata wasa, yana cillata da tafewa, yana rera mata waƙa. Ga shirme kala-kala da ya koya, sai ya ɗauki Ammi zaka je na Allah ya raya min ki Amina, Allah ya rayuwarki albarka Amina, ina son ki Amina, idan kika girma zan nuna miki gatan da ba taɓa gani ba, zan sai miki mota, zan sai miki jirgi, zan goya ki a bayana. Kullum magana ɗaya kuma ko a gaban waye, baya kunya ko shayin nuna wa ‘yarsa ƙauna. Har ta kai ta kawo fa baya iya fita ofis da wuri sai wajen azahar, shi ma ba kullum ba. Ranar suna kuwa jaririya ta amsa sunanta na Nana Hafsat. Ami ranar ko an yi badari, an yi shagalin da ba a taɓa yi ba a familin Haulat da kuma Kabir ɗin. Hatta ya mama yayar babar Haulat wacce ke Kaduna sun zo ita da 'ya'yanta, kuma kowa ya kalle ta ya san suna cikin yanayin rayuwa. Wannan daular da kuma jin daɗin duk babu shi. Haka matar Uncle Nura da sabuwar matar da ya aura bayan sun rabu da Lawisa suka zo. Haka aka yi taro lafiya aka gama lafiya bayan an yi wadaƙa da abinci kala-kala. Haka a wannan ranar sunan Kabir ya gwangwaje Haulat da sabuwar mota galleliya 'yar yayi. Ta sha kuka, kuka kamar babu gobe, na tunawa da iyayenta da kuma tarin abin arziki da gata da soyayyar take gani a wajen mutane. Haka Kabir sai da ya taka har can ƙasarsa Nijar cikin garin Agadas, ya ɗauko kakansa wato baban mahaifiyarsa ya taho da shi Kano. Duk da ya tsufa ya cin masa sosai. Ranar da Haulat da Inna Halima suka je asibiti domin yi wa Ami allurar BCG. A ranar ne Kabir ya biya da su gidansu domin su gaida Alhaji kuma su kai wa Hajiya Nana Hafsat ta gani, tunda ba ta da kafar takawa ta je. Duk suna zazzaune a falon bayan sun gama gaisawa, sannan Abba ne ya ɗauki Nana Hafsat yana, amaryar kin zo tariya ne ko kuwa gaisuwar ban girma kika kawo? Hakika idan kika yi hali irin na mai sunanki za ki samu tagomashi a duniya da lahira. Sai ya sumbace ta goshi ya ce, Allah ya raya ki kyakkyawa kamar ki ɗaya da mai sunanki. Sai da Abba ya gama ganin Ammi tare da yi mata wasa sannan miƙa wa Jalila ita ya ce, ungo ‘yarki kar ta yi min fitsari. Za ta karɓa kenan Kabir ya riga ta karɓa yana takawa har wajen Hajiya wacce ta rame da ta ƙanjame. Fata ta yi wani dabbaro dabbaro, fuskarta ta fara jirkicewa ya ce, bara a bawa Hajiya ta saka mata albarka. Da sauri Abba ya taka ya riƙo hannun Kabir ya ce, ta saka mata albarka ko ta tsine mata, kar ka saki ka bata ‘yarka in dai ba so kake yi ka rasa ta ba. Cikin kulluwa Hajiya ta ce, to sai me idan ba a bani ba, daɗin ta dai ni ma na haifi yaran da za su haifa min jika. Murmushi Kabir ya ce, haba Abba, ai wannan jini na ce kuma a dafa take da dabara da lahaula, bar ta ɗauka. Matsawa Abba yayi sannan Kabir ya miƙa ma Ami. Ga lala ta karɓi yarinyar tana kallo, tana karɓar yarinyar gaban ta ya mugun faɗuwa saboda buɗe idanunta da ta zuba akan Hajiya. Wani irin mugun kamar Hajiya ta ga tana yi da Nana Hafsat. Daurewa ta ce, yanzu wannan yarka ce Kabir? Ƙwarai kuwa Kabir ya faɗa yana jifata da wani murmushin. Kasa daurewa Hajiya ta a lokacin da ta ga fuskar Nana Hafsat tana yi mata gizo a cikin ta Ami har da yi mata gwalo. Wani wawan ihu Hajiya ta saka tare da gulli da yarinyar ta ce, wayyo Allah na, dan Allah ki yi haƙuri na shiga uku ne Jamila. Tun kan Ami ta kai ƙasa aka fara rige-rigen tarbarta don ta faɗa a hannunsu. Kabir, Abba, Inna Halima da kuma Jalila. Har Aisha ba a barta a baya ba wacce ta yi sanyi ƙalau ta daina sukuni tun lokacin da Kabir ya mata fata-fata. Kallon su ne ya koma kan farin kyakkyawan hannun da ya tafi Ami kamar a mafarki.
Kuma suka ji an ce, "Ya Kabir." Da sauri suka koma kan muryar da suka ji mai daɗin sauraro, wacce ba za su iya manta da ita ba komai tsawon lokaci. Gabansu ne ya fara dukan uku uku ganin Zara a tsaye tana fitar da hawaye, wasu na bin wasu kamar an buɗe famfo. Da gudu Jalila ta yi kanta da ƙarfi ta furta, "Zara!" Ba Hajiya ba, har wanda suka yi suman tsaye irin su Abba da kuma Kabir da sauran 'yan gidan sai da suka girgiza da jin sunanta. Wani irin ihu Hajiya ta zabgaga tare da miƙewa kam akan dungulmin ƙafarta tana nuna Zara da yatsa. Baki na rawa Hajiya ta fara ja baya tana, "Baki mutu ba?" Kai Zara ta ɗaga tana shi ta hawaye ta ce, "Ban mutu ba Hajiya. Burinki na ganin bayana bai cika ba. Ita mutuwa lokaci ce, kuma duk zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana mazuru ana shaho sai yayi." Wani wawayen tsalle Hajiya ta buga ta dawo ta dire akan dungulmin ƙafarta. Ta fara tafa hannaye tana rawa tana cewa, "Au haka ne? Ashe haka ne? Baki mutu ba? Me yasa Boka Rangila zai min haka? Ba na ce ya kashe ki ba kamar yadda yake ya kashe Nana Hafsat ba? Kai Boka Rangila mutumin Jamila." Da sassarfa ta tattako gaban Zarin duk da dungulmin ƙafarta da ke jini bata damu ba. Ta ce, "Da kika je lahira baki gana na ba? Ki ce wa Nana ni ce na kashe ta." Sai ta kyalkyale da dariya ta nufi wajen Kabir ta ce, "Na tsane ku da uwarku. Shi yasa na sa Boka Rangila ya ta zubarwa da Nana ciki dan kar ta haihu. Sannan na sa yayi ta gana mata azaba tana ciwo. Ni ce nan na ce ya kashe ta bayan na sa ya shafe mata baki. Ni ce kuma na sa aka yi mata allurar mutuwa. Ha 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 ha." Ta kyalkyale da dariya ta ce, "Yadda na kashe Nana haka zan kashe Kabiru da Zahra suma." Duk wanda ke falon kuka yake yi wiwi, har da Alhaji wanda ya ji baki ɗaya duniyar tana juya masa. Sai ta kuma bazama tana kecewa da dariya ta ce, "Zara, da aljani ya ɗauke ki ina ya kai ki? Lahira ko? To me yasa kika dawo? Ba sai ki zaman ki a wajen uwarki ba?" Gaban Alhaji ta kuma garzayawa ta ce, "Alhajin Jamila, wii Alhajin Jamila, ni ce nan na cewa Boka Rangila ya tsaface Zara ta mutu kamar yadda ya tsaface Nana ta mutu. Sai ya ce zai ɗauke ta ya aura wa ɗansa. Shi ne fa ranar ɗaurin aurenta tana shiga wanka aljanu suka ɗauke ta suka yi sama jannati da ita. Amma kuma me yasa ta dawo? Bayan na yi wa Kabiru sharrin shi ne ya mata fyaɗe ya kashe ta." Cikin zafin nama Alhaji ya tattaro ƙarfinsa ya zabgaga mata marin da sai da ta hantsila ta kife. Kafin ta kai ƙasa ya kuma tattaro ta ya buga a bango har sai da ƙashin bayan ta ya ƙara. A take kuma ya kama jibgarta yana naushinta yana kuka yana cewa, "Kin cuce ni Jamila, ke ce dama kika wargaza min farin cikin gidana, ke ce kika kashe min nanata, ke ce kika raba ni da 'ya'yana. Allah ya isa tsakaninmu da ke, ba za mu yafe miki ba." Haka Alhaji ya yi ta jibgarta. Maimakon ta dinga kuka sai dariya take ta sheƙawa tana aman jinin da yake bulbula a bakinta. Da gudu Hamida ta taho wajen Alhajin tana kuka tana, "Dan Allah Alhaji ka rabu da ita, kar ka kashe mana uwa." A hasale Alhaji ya ɗago ya kifa wa Hamida mari sannan ya yi bal da ita. Take ta faɗi a wajen ta suma. Babu wanda ya ji tausayin Hajiya Jamila balle su ƙwace ta. Jamila da Aisha kuwa kuka suke har muryarsu ta dashi. Sai da suka ga Alhaji yana neman ɗaukar ran Hajiya Jamila sannan ne Mansur da wani ɗan uwan Hajiya Turai da suka shigo tare suka je suka ƙwace ta da ƙyar. Shi kuwa Kabir kuka yake yi rungume da Zahra a jikinsa. Yana shafa kanta tare da sumbatar ko ina na fuskarta, yana sumbatun tashin hankali. Ko da aka ƙwace Hajiya Jamila, take ta yi kan Hajiya Turai tana, "Ƙawas, ke ma kin haukace? To ni na haukace, kuma haka zan dawwama a haukace. Ke ce fa kika kai ni wajen Boka Rangila, ya kamata ke ma a ce kin haukace." Wani ihu Hajiya Turai ta buga ita ma. Ta tashi tsaye tare da kafa hannunta ɗaya a cikin ɗaya kamar 'yar daba ta ce, "Wayo huhu, sai ni Turai mai saduwa da kare. Sai ni Turai mai wanka da jinin jarirai. Kun san me yasa ban taɓa haihuwa ba? Duk cikin da na samu sadaukar da shi nake yi saboda na mallaki duniya da abin da ke cikinta. Jini na ɓalle min zan tari jinin na yi wankan tsarki da shi. Wai huhu ni Turai." Sai kuma ta fara haushin kare. Wan wan wan. Sai ta kan Hajiya Turai tana rawa tana, "Boka Rangila shine ya saka min ƙanjamau. Ni kuma na sa aka ɗebi jini na aka saka miki a jikinki, shine kika samu ƙanjamau. Ha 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 ha." Hajiya Turai ta fashe da dariya ta yage naman ƙonanniyar fuskarta. Salati da sallalami kawai ke tashi a cikin falon, yayin da matan ke ta kuka babu ji babu gani. Suna ƙara tsorata da lamarin shiɗanin mata. Kamar daga sama sai ji aka yi ƙasusuwa sun fara ƙaƙƙarewa ƙas ƙas ƙas. Kan Hajiya Jamila su Jamila suka nufa suna jin yadda ƙasusuwan jikinta suke kakkarewa. Maimakon ta salati ta nemi yafiyar wanda ya ta zalunta, sai ma dariya da kuka da take yi tana cewa, "Ha ha ha, boka ka taimaka min, Jamila za ta mutu. Boka Rangila, ka zo ka bani maganin mutuwa boka, boka." Sai ta ƙara kwashewa da dariya.
Haka jikin Hajiya Jamila ya yi ta kakkarewa, sannan tana wannan naɗewar kamar ana tattare ta waje ɗaya, har sai da komai nata ya kare. Wuyanta ne ƙarshen karewa, kuma gab da zai ɓalle, sai da ta ɗaga kai ta kalli Kabiru wanda yake rungume da Zara har lokacin ya ƙi sakinta, sannan ta ce, "Iyalan Nana sun ci galaba a kaina." Tana gama faɗar hakan wuyanta ya ɓalle ji kake ƙaƙaƙaƙas. Wani salati Jamila ta saka ta faɗa a sume, Jalila ta saka ta faɗa a sume a lokacin da wuyan Hajiya Jamila ya ƙare. A take ta ƙarasa tattarewa ta dunƙule waje ɗaya kamar ba a yi mata halittar ƙashi ba sai fata. Ita kuwa Hajiya Turai wani ihu ta ƙwalla tana yagar gashin kanta tana haushin kare. Sai da ta tsige gashin kanta kaf sannan ta rungume jikinta ta fara kukan jaki. Gudu a falon a take kallo ya koma kanta, inda nan suka wasu kuma ƙahunkuna suna ɓullowa daga kanta irin na rago. Ga jini yana malala daga ramin da suka fita. Tsayawa ta cak tana kurma wani ihun da muryar jaki tana ware ƙafarta, sai ga wani dogo mai faɗi kamar dutse kamar nama yana ratsowa daga cikin gabanta yana zazzagowa ƙasa. Kafin ka ce me sai kuma ga wani ƙahon ya kuma ɓullowa ta maƙogwaronta kamar an caka mata shi. A take ta faɗi ta fara birgima tana kiran sunan Boka Rangila da ya taimaka mata. Wannan ƙahon na gama tsurowa daga maƙogwaronta ta mutu, kuma tana mutuwa ta kama da wuta. Wannan shine ƙarshen azzaluman mutane a duniya. Allah ka kiyashe mu da taɓewa. Kabir. Da sauri ya saki Zara yayi kan Haulat wacce ta suma yana kiran sunanta. Shi ma Mansur da sauri ya miƙa wa Inna Halima wacce take kuka Ami. Yayi kan Zara wacce jiri ya kwashe ta ta sume a wajen. Da sauri Alhaji wanda yake jin sa kamar ba shi ba ya fita ya nemo ƙartin maza ya sa suka kwashi Hajiya Jamila da Hajiya Turai, ya ce su je can su je su yi haƙa su binne su. Suna kwasar su ko awa ɗaya ba su ƙara a cikin gidan ba suka fice gabaki ɗayansu daga gidan suka yi sabon gidan Alhaji da ke can Nasarawa Layout. Sun gama zaman gidan, ba za su ƙara shigarsa ba har abada, kuma ba za su ɗauki komai daga kayan gidan ba. Bayan sati 2 sai da komai ya natsa, iyalan Alhaji suka fara dawowa cikin hayyacinsu, sannan aka zauna zaman tattaunawa. A nan ne Zara ta ba su labarin abin da ya faru da ita har guduwarta daga hannun su Inna Wuro ta faɗa hannun su Mansur. Abin da ya faru kuwa shine ko da aljani ya ɗauke Zara tana wanka, haka yi sama da ita yana filfilawa zai kai wa Boka Rangila. Yana zuwa garin su Inna Wuro sai ya yi katari da ya ratsa ta saman wani masallaci da aka ware karatun Alƙur'ani a cikin Suratul Baƙara. A take aljanin ya ƙone ya babbake, ya saki Zara a wani bukka, kuma ita ce bukkar su Inna Wuro. Shi ne suka ɗauke ta suka yi ta jinyarta har tsawon wannan shekarar. Kuka suka yi ta yi har su Hamida wanda sai yanzu ne suka dawo hankalinsu suka ga laifin abin da mahaifiyarsu ta aikata. Gashi ta mutu babu wan babu ƙanin. Ta zo a gyara kuma ta koma a alakoro. Allah ka kiyashe mu. Godiya sosai Alhaji da kuma Kabir suka yi ta yi wa su Mansur da mamansa na riƙon amanar da suka yi wa Zahra. A nan sai Hamida da Aisha suka zube suka fara kuka suna roƙar yafiyar Kabir da kuma Zahra na abubuwan da suka faru a rayuwarsu. Bayan wata ɗaya, gagarumin ɗaurin aure ne wanda ya tara manya masu kuɗin Kano da kuma masu muƙamai kala-kala, kuma ana idar da sallar Juma'a a masallacin gidan sarki. Dubban mutane suka shaida ɗaurin auren Alhajin da amaryarsa Hajiya Fatima, wato baban Mansur, sai kuma ɗaurin auren Zahra da Mansur, da kuma ɗaurin auren Jalila da Muntari ɗan gidan Inna Halima, sai ɗaurin auren Hamida da kuma liman ɗin masallacin unguwarsu, da kuma ɗaurin auren Aisha da ladanin unguwarsu. Haka taro ya watse kowa na san barka da wannan auren. Alhaji da kansa ne ya bawa Hamida liman, sannan ya bawa Aisha lada. Ba don komai ba saboda ya ce ba su da ilimi kuma uwarsu ta ɗora su akan keken ɓera wanda ya halakar da ita. Shine ya ce tunda su suna ilimi gwara su aure su sai su yi karatun ta natsu idan suka koya musu tarbiyya. A ranar aka sada kowace amarya da gidan mijinta, duk da layi ɗaya Alhaji ya siye ya yi ginin estate wanda iyalansa ne kawai za su zauna a ciki. Hatta ya Kabir ya dawo estate ɗin da zama. Haka zalika Zara da mijinta ma a estate ɗin suke, yayin da Jalila da Muntari ma a cikin estate ɗin suke. Shi ma Alhajin a cikin estate ɗin gidansa yake. Hamida da Aisha ne kawai ba ciki ba, suna can unguwarsu ta da a gidan mazajensu. Mijin Hamida mata uku ne da shi, ita ce ta huɗu, yayin da yake da kwantsin 'ya'ya. Haka ita ma Aisha mijinta mata biyu ne da shi, ita ce ta uku, yayin da yake da kwamtsin 'ya'ya. Kuma ko da Kabir ya yi wa Alhaji maganar idan ma ba zai kawo su estate ɗin ba, ya siya musu gidaje a raba su da kishiyoyin, Amma fafar Alhaji ya ƙi, ya ce sai sun ɗan ɗauki shekaru sun dahu sun yi lugugub sannan ne zai waiwaye su. Kuma sai da ya kafa masu dokar har su yi haihuwar fari kar wacce ta tako masa cikin gidansa bayan shekara 10. Duk wanda ya kalli Haulat sai ya kuma kallonta, domin ta zama hamshakiyar hajiya mai ji da naira da kuma ilimi. Sosai Kabir ya tsaya mata ta yi karatu tun daga matsayin kandi har masters. Haka zalika sai da ta cika wannan burin nata na buɗe gidan marayu nata na kanta da ke kula da su. Cin su, shan su, suturar su ta ɗauke, haka ilimin su. Da taimakon mijinta take gudanar da rayuwar successful babu tangarɗa. Haka ta saiwa baba gida mai kyau da tsari, yayin da ta ɗauko Usaina 'yar gidan Murja ta dawo da ita wajenta, take kulawa da ita don ta fara zaman 'yan mata. Haka zalika ta waiwayi mama yayar babanta, ta ba wa mijinta jari, ita ma ta bata. Wajen Hadiza ma tana nan tana faman sana'arta, tunda yanzu ɗan talle ya sama mata lafiya, suna zaman su ƙalau kamar komai bai faru ba. Kuma Kabir da kansa ya je har wajen ɗan talle ya buɗe masa shagon aune aune-aunen kayan abinci da yake saidawa. Wannan tagomashi na Haulat babu inda bai zagaya ba. Ɗan birni da ƙauye zancen ake yi. Haka nan ta buɗe wata ma'aikata mai suna Moza Hindatu, ta ba wa Muntari CEO a wajen. Da safiyar Talata ne Kabir ya shigo ɗakin Haulat da ke kwance a makeken gadonta tana sharar bacci, hankalinta a kwance. Kan gadon ya kwanta yana shafa ta cike da sha'awarta wacce bata taɓa gushewa a gare sa ba. Ya fara mata raɗa a kunne. Da sauri ta buɗe idon tana kallon ƙwayar idonsa, ta manne kafaɗa. "Please," ya ce yana kashe mata idanu da ɗaga mata gira. Ta ce tana neman ƙwatar kanta ta zura da gudu. Rike ta ya tamau ya ce, "Sau ɗaya fa." Kafaɗa ta kanne tare da ƙwacewa ta fita da gudu. Tana fita suka ci karo da Hindatu ƙarama wacce suke kira da Mama. Da sauri ta sungume ta tana wa Kabir dariya wanda ya biyo ta zai kama ta. Cikin mamaki Haula ta kalli ƙaton falon nasu wanda ya sha ado da furanni da kuma balams kala-kala da ƙyallin wuta ta ko'ina. Kallonta ta kuma kaiwa a wajen wani ƙatoton kek wanda aka manna hotonta a jiki tana murmushi. Kafin ta dawo hayyacinta sai ga Ammi da kuma Daɗi mai suna Alhaji sun shigo da gudu suna, "Happy birthday Ummi, happy birthday Ummi." Wani irin kuka Haula ta fashe da shi tare da tsuguna ta rungume kansu ‘'ya'yanta, ta manne su a jikinta tana kisses ɗinsu ta ko'ina, tana furta musu kalmar "I love you." Har da hannaye Kabir ya tare da rausayar da kai yana kallon cikin birgewa yana murmushi. Cika Haulat ta tafi wajensa tare da yi masa kiss a baki ta rungume shi. Shafa kanta ya ce, "Allah ya miki albarka." Sannan ya ɗa mata magana a baki. Da sauri ta matsa daga jikinsa, shi kuma ya yi saurin kamo ta ya rungume ta ta baya suna dariya. To ni ma a nan zan tattare 'yan matsayina na bawa Haulat da Kabir waje domin a ci gaba da shan soyayya. Ina fatan Allah ya yafe mana abin da yake kuskure a ciki na wanda ta rubuta, in ji marubuciya. Sannan kuma tana fatan Allah ya sa mu ɗauki dukkan darasi da izinar da ke cikin labarin nan. Sharrin da ke ciki, akasin ciki kuma Allah ya shimfiɗar da mu, ya fahimtar da mu mu watsar da shi. Amin. To masu saurare, a nan muka kawo ƙarshen wannan labari na Maraici Ne Sila. Allah ya ba mu ikon yin amfani da darussukan da ke.